Ƙofa ɗan bautar mata, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa ɗan bautar mata, ba faɗan bautar ƙasa ba, littafi na 10 daidai. To, ma saurare, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda albarka ya shiga sanya mun yana jaddada mun aiki na an yi an gama komai, zan ci moriyar aiki har ƙarshen rayuwata, zan ga alhairin shi, sai dai sharaɗi ɗaya, banda haihuwa, kuma duk ƙarshen shekara in tabbatar na dawo an sake sabon aiki. Kutumelesi, ma saurare, a littafin da ya gabata a wurin muka dakata, da ni da ku ne ko kuma ni kaɗai ne na dakata, ku ba ku zo wannan wurin ba? To in kun zo ma sai mu ɗora, in kuma ba ku zo ba sai ku ɗan jijjira ni kaɗan a hanya, in na kai zan da in gaya muku abin da ya faru. Saboda haka mu kasance tare da Halimatu Sadiya, wato Lima, wanda ta rubuta muku labarin Halimatu Sadiya Muhammad kenan, wanda ni naku Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanto muku shi. Saboda haka labarin dai za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya. Babu wani ɓata lokaci, cikin garin Zuru muka kama hanyar birnin Kebbi saboda ba na son wani ɗan uwana ya ganni a cikin garin. Mun iso ƙarfe 4 na yamma suka aje ni a gida. Na ce Filo ta wuce da motar gidanta, idan ina buƙata zan ɗauka. Kowa babu a babban falo. Na shige ɗaki na, sai da na yi salloli na na kimtsa sannan na nufi ɗakin momi, wacce bata gadin shiga kicin ta duba abin da masu aiki ke kwaɓawa. Kullum tana gaban TV kamar wata baƙauya. Salamu alaikum. Sanu da gida momi. Yauwa, Timo. An dawo lafiya? Ya wurin su kakan? Ina kayan da kika sa amso? A lokaci ɗaya ta jero waɗannan tambayoyi tana kallo na sama da ƙasa. Ɗan guntun tsaki na ja, matsala na da ita shegen kwaɗayi da son abun duniya. Kayan ba su mun ba, don haka za a mayar ne a turo mun da kuɗina. Kawai ta ce. Wuri na nema na zauna tare da kawar da zancen. Ina son su, ina su Anisa ne? Kin manta yau Sunday suna Islamiya? Oh, na tuna, bara na shiga daga ciki zan duba wasu hannu na namu, kin san gobe za mu fara exams. To Allah ya taimaka. Shine amsar da ta bani. Kicin na leƙa, na ba Laure umarni ta haɗa mun tea, ina jiranta. Babu wani karatu da na yi saboda provost, examiner da head of department namu are under my control. Wayata na ɗauka tare da buɗe data na, na shiga yanar gizo domin ganin me duniya take ciki. Har magariba ta gabato ina abu ɗaya, daidai lokacin su Anisa suka dawo daga Islamiya. A dole sai da na basu tsarabar Zuru. Wanke na basu ita da Abdul, kowa ya sayi abin da yake so. Na tashi na gabatar da sallah. Daren ranar na jima ban yi bacci ba domin wani tsoron Allah da nadamar shirka da na aikata ya shige ni. Farida, na yi kuka sosai saboda iya gwargwado ina da ilimin addini. Na san duk abin da na aikata shirya ya fita. Na san duk abin da na aikata mutum aikata shirka ya fita daga musulunci. Wata zuciyar ta ƙara ziga ni tana tunasar da ni burinta wacce bata wuce mallakar Dr. Nadim ba. Kawai na wayance ne da cewa idan buƙata ta biya zan yi istighfari, kuma Allah gafurur rahim ne, mai yawan gafara kuma mai yawan rahama. Da wannan tunanin shedan ya ruɗe ni, na yi bacci na cikin daɗin rai. Tun da safe na ba Inna Hussein umarni a soya min indomie da kwai. Ina da exams, da wuri zan fita. Exams ɗin da ban ma yi karatun ba, ban karanci uban komai ba, duk da ina da fahimta sosai. Kina shiga aji ko ban shiga ba ina gane, ko da zarar na duba previous lecture ne. A ran ƙarfe 9 daidai a cafeteria ya mun, dama nan ne wurin zamanmu da su Habiba. Hira muke sama-sama akan shirye-shiryen buki saboda wani sati za a fara, gashi kuma babu ɗuriyar ango, ban sake jin shi ba. Farida, ba na son ɓata lokaci. Bari in kai muku ƙarshen labari na a gaggauce, an kusa kiran sallar asuba, dole za mu leƙa gidan bikin nan gobe. Haka ne Fatima, na ƙagun ji ƙarshen wannan labari naki mai cike da al'ajabi, shirka, son zuciya da kuma son abin duniya. Haka ne Farida, labari na bata da wani alkhairi a ciki sai zallar darasi da dana sani na rayuwa. Mun fara exams cikin nasara, duk da na samu special class ake rubuta mun exams, amma ina shiga hall haka nan nan kada a gane ban yi attending exams ɗin ba. Cikin kwanaki 3 bayan aikin da aka yi mana a Zuru, Dr. Nadim ya kira a rikice ya rikice mun. Na rasa gane kanshi, ko na je ofis nashi bana ganin shi, ya hana a bari na shigo. Wayar Wayar shi bana shiga har aka shiga sati. Mun fara exams ɗin cikin nasara, duk da a special class ake rubuta mun exams, amma ina shiga hall aka a nan saboda kada a gane ban yi attending exams ɗin ba. Cikin kwanaki 3 bayan aikin da aka yi mana a Zuru, Dr. Nadim ya ƙara rikice mun. Na rasa gane kanshi, ko na je ofis nashi bana ganin shi, ya hana a barni na shiga. Wayar shi ma ko na kira baya shiga. Aka shigo satin buki, idan na yi magana Filo sai ta ce ai ko ranar ɗaurin aure komi na iya canzawa. Burin mu dai a ɗaura auren. ‘Yan uwana na nesa da na kusa sun hallara, gida ya fara cika da ‘yan buki, musamman ‘yan Zuru da suke kusa. Ga su Zainab sun iso daga Lagos, wanda na ji daɗin ganinta, ko babu komai za ta ɗebe min kewar halin da nake a ciki na damuwa. Ranar da aka saka ni a lalle da asuba ranar Talata, Dr. Nadim ya turo min text zai aiko wani ɗan uwan shi a amshi kayan lefe da ya bani kuɗi na haɗa domin su kawo da kansu. Na yi farin ciki da jin haka, ko Allah ya sani tun da muka fara wannan soyayyar ya kai ga maganar aure ban taɓa sanin wasu 'yan uwan shi ba, saboda ko lokacin da maza suka zo neman aure bana gida har suka wuce, kuma ban taɓa ganin shi da wani aboki ba a ofis. Bayan suna gidan Filo, kayan suna a gidan Filo, ban faɗa ma kowa ba har su Habiba da sauran ƙawayenmu. Na saci jiki na bi ƙofar baya na wuce. Nan muka fito da set biyu na akwatuna, muka shirya kayan a ciki tsaf, har wa'anda na cika kuɗi na saya muka haɗa na cika back seat na mota na da akwatuna. Samuel ta kira ya ja motar zuwa gidanmu daidai lokacin da Dr. Nadim ya turo text mai amsar kayan ya iso yana jira. Muna isa kuwa Samuel ya kwashe kayan zuwa motar mutumin da ko fuskan shi na yi hanyar da ba zan gane shi ba. Allah ko ba zan gane fuskar mutumin ba. Ƙawayena sun dame ni da tambayoyi ba su ga ango ba ko abokin ango. Sai ce musu nake yayi tafiya ne amma ya bar komai a hannuna, dama ba wani program zan yi ba. Allah walima kawai sai ɗaurin aure. Idan an kai amarya ƙawayena za su je wurin get together, shi yasa ban damu na buga invitation card ba. Daddy kawai yasa aka masa na ɗaurin aure. Akwatuna set ɗaya na yi wa kaina na fitar da buki suna a gidan Filo. Banda ƙwara uku masu kyau da tsada wanda Daddy ya mun na fitar buki. Su na fara amfani da su yanzu. Kayan gyaran jiki kuwa ta ko ina na sha. Momi ta haɗa mun, banda wanda muka fidda kuɗi masu yawa aka haɗa mun kamar wata mahaukaciya na rinƙa shaye-shayen kayan mata da cushe-cushe. Banda hayaƙi da sauransu da na dinga tsugunawa ina yi. Ranar Alhamis muka kammala exams, na kammala National Certificate of Education, NCE. Ban tsaya wani signboard ba, na dawo gida na samu Fa'iza ta iso da tsohon cikinta, saboda farin ciki har da kukan daɗi na yi. Wanka na shiga, bayan na shirya muka keɓe da 'yan ƙannena, take bani labarin yanzu sun daidaita da Faisal, suna zaman lafiya sosai, kuma ya rage yawace-yawace da neman mata. Zainab ma ta faɗa mana an biya mata private WAEC za ta rubuta, idan an dace Ghana za a nema mata admission ITA da yaran Uncle Ansar. Hira dai sosai muka yi har a lokacin da za mu tafi salon da ƙawayenmu Filo ta shigo da mota muka tafi, wanda duk a cikin aljihuna aka biya kuɗin tunda na shirya musu ƙarya da Dr. Dim ya bar min kuɗin komi. Ta wayata na duba balance da suka rage ba su fi 50K ba cikin kusan 500,000 da 'yan kai, saboda na sayar da zinari na. Zobe ɗaya kawai ya rage a hannuna. Bana da wata ƙaddara da ta rage a bank ko gida sai motar nan, gashi na kori duk wani ƙofa da nake tare da shi ganin zan yi aure. Tunani sosai na shiga yadda zan samo kuɗi na na get together da za mu yi. Ga sauran hidima, sauƙi na ɗaya daga government house aka ɗauki nauyin walimar aure na. Ko da muka da gida mummy ta ja ni gefe, "Ke lafiya? Namban dakta ba ta shiga, kuma kin ce yau za su kawo lefe, shiru har yamma ta yi, gashi an tara jama'a an yi girke-girke." Shiru na yi tare da faɗawa cikin wani tunani mai zurfi, domin manyan mata masu faɗi a ji a cikin garin momi ta gayyato su su zo tarɓar lefe, tunda ta san daga irin gidan da doctor ya fito. Momi, ni ma fa na kira shi shiru, ban samu labari ba. Sai dai in za a tada mutum ya tafi ofis ɗin a duba ko gidan shi. Fatima, zuciyata ta kare da al'amarin Nadim gaskiya. A ce tun da aka fara hidimar nan bai leko ba, babu wani nashi da ya zo ko ya kira waya, gashi gobe ɗaurin aure, saboda Allah haka ake yi? Sanyi jikina ya yi sosai domin na fara dawowa cikin hankalina, zuciyata ta fara faɗa mun gaskiya, ba lallai ba ne kai asiri ya kama mutum. Yanzu ki je ki huta, zan kira daɗin ku a waya ko za a samu mafita tunda ba Ba za a yi abin kunya ba. Kuryar ɗakina na shige tare da naɗewa a cikin bargo saboda wani irin zazzaɓi mai zafin gaske rufe ni. Zuciyata ta fara raya min doctor ya yaudare ni, ya fasa aure na. Zuciyata ta fara raya min an yi aiki a kan shi bai kama shi ba. Asiri na zai tonu, doctor ba zai aure ni ba. Kuka na shiga rerawa tun ina yi a hankali har na rinka buga kaina da gefen gado. Zainab ta shigo ta same ni a haka, ita ma ta faɗa kaina tare da fashewa da kuka na cin rai. Anti Fatima, ki haƙuri, haka Allah ya kaddara. Dama can doctor ba mijinki ba ne, amma kan shi yayi wa ba mu ba, domin ya ci baya ba gaba ya ci ba. Ya rasa wacce zai zaɓa ya bar ki sai Christian, wacce ba ta sallah, ba ta san sallah ba. Take kaina ya fara juyawa, wani irin jiri na ɗiba na. Zainab, ban gane inda maganar ki ta dosa ba. Allah sarki Zainab, a tunaninta na san abin da ke faruwa a cikin gida yanzu, shi yasa nake kuka. Anti, dama baki san abin da ya faru ba ne? Kukan me kike? Rike hannuwa na ta yi. Don Allah Zainab, ki sanar da ni abin da ke faruwa. Wallahi ban san komai ba, amma zuciyata ta raya min wani babban al'amari mara daɗi zai faru da ni. Anti kenan. Ai ya riga da ya faru, ban ga amfanin ɓoye miki gaskiya ba. Doctor ya samu Daddy a ofis yau tare da wata budurwa Ladiya, yana faɗa ma Daddy wai a baki haƙuri da sauran 'yan uwa saboda ya canza ra'ayi akan aurenki. Ita budurwar nan da ya zo da ita wai saboda shi ta musulunta ta bar kowa nata saboda ya aure ta. Shine yayi jihadi tare da ƙwarin gwiwar iyayen shi ya aure ta. Cikin ikon Allah ya samu ƙarin girma, zai bar garin Kebbi zai koma garin shi na haihuwa, wato Jos, da aiki. Ban gama jin bayanin Zainab ba kawai na yanke jiki na faɗi jirib. Farida, ban farfaɗo ba sai zuwa ƙarfe 12 na dare. A haka a gadon asibiti na farfaɗo, hannuna na ɗauke da ƙarin ruwa, momina na gefe na da Zainab. Ƙara runtse idanuwa na ne, hawaye na bin kumatuna na masu matuƙar zafi. Ita ma Zainab ɗin kuka ta shiga yi, tana rarrashi na, ina rarrashinta, muna rarrashin juna. Momi ta daka mata tsawa, "Dallacen munafukar banza, ai duk ke ce kika janyo wannan tashin hankali." Sai da Daddy ya ce kada a faɗa ma kowa wannan abun kunyar. A ci gaba da buki, da safe kawai a ɗaura mata aure da abokin shi Alhaji Tanimu. Amma da yake gulma na cinki, ban san yadda aka yi kika ji wannan labari ba har kika faɗa mata. Tuni momi, ai ba gani ne tana kuka a ɗaki ba, shine fa kawai na yi tunanin ko ta sani ne na faɗa mata. Kuma ai ko da Daddy yake faɗa miki da su da suka kawo ina cikin ɗakin, shi yasa ni shirya drinks a babban freezer. Zainab ta yi magana ne a shagwabe. I say shut up, nonsense. Bakin gadon ta dawo tare da ture Zainab gefe, kawo hannu ta ɗaya wanda babu ƙarin ruwa, cikin kwantar da murya ta riƙe hannun ta fara. "Fatima, ke musulma ce, ina so ki yadda da ƙaddara. Dama can Allah ya rubuta Dr. Nadim ba mijinki ba ne, saboda haka ba mu ya wulaƙanta ba, kan shi yayi wa, kuma shi ya ci baya. Ya rasa wacce zai canza sai Christian wacce bata da tabbas. Mun yanke shawara da daddyn ku akan za a ɗaura aurenki gobe da Alhaji Tanimu, wanda kin san shi, amininsa ne kuma mutum ne mai tarin dukiya, gaskiya da amana yana da ita." Sai da ta karance ni sosai sannan ta ci gaba. Matan shi Sai da ta karance ni sosai sannan ta ci gaba. "Matan shi ba kya da matsala da su. Gidansu daban, naki daban. Don haka ki kwantar da hankalinki, bana so ko ƙawayenki su san da halin da kike ciki sai bayan ɗaurin aure. Yanzu haka cek na miliyan 1.5 ya rubuta na kayan lefe da sadakinki." Tashi zaune ne tare da kallon momi da kyau. "Wallahi tallahi ko sama za su haɗe da ƙasa ba zan aure Daddy Tanimu ba. Shikenan ke ba kya da wani buri a duniya sai ki yi kuɗi da mu saboda ba ke kika haife mu ba? Ai inda iyayenmu na da rai babu wanda zai mana haka, kuma ai kina da ɗiya mace, ki bashi mana." Cike da mamaki na momi ta sake baki domin ba ta yi zaton haka a gare ni ba. "Wato Fatima ne zaki cima fuska saboda ina son rufa miki asiri ko? Kina dai son zamar da ni jarinki kamar yadda kika ma Fa'iza." To koma abun tausayi a gidan ta koma abun tausayi a gidan miji, shine amsar da na bata. Musayan yawo muka shiga yi da momi cikin ɗaga murya har wata nurse ta shigo ta tsawata saboda muna damun sauran marasa lafiya, kuma ta ce idan momin ba za ta iya jinya ba ta koma gida, kada ma ta saka ni a wani hali. Daren ranar duka ba mu runtsa ba. Tun bayan sallar asuba momin ta kira direba a waya ya mayar da ita gida, a cewar ta ta cire hannunta a dukkan abin da ya shafe ni daga yau. Zainab ce ta ci gaba da kwantar mun da hankali har doctor ya shigo ward round. Faɗa sosai saboda babu wani improvement.
Ko breakfast ban yi ba, kuma magunguna da allurai yake so a mun yau. Babu mai waya a cikinmu. Zainab na ƙoƙarin komawa gida ta yi magana da Daddy, Fa'iza, Anti Salma, Inna Rabi suka iso da breakfast. Nan take aka zuba mun, da ƙyar na iya shan tea ɗin ma saboda zuciyata zogi take min. Bakina kamar maɗaci, bana jin daɗin komi, bana son ganin kowa, na fi ƙaunar mutuwata da wannan hali da nake a ciki. Sannu kowa ya shiga mun, ana ƙara kwantar mun da hankali har na samu bacci ya ɗauke ni. Ashe Momi na koma gida ta fashe da kuka a gaban kowa, ta bada labarin fasa aure na da na yi da doctor ya yi, da kuma wai irin cin mutuncin da na mata hospital daga taimakona da ta yi niyyar yi. Daddy ya fito rai a ɓace ya wanka mata mari saboda ba haka suka yi da ita ba a jiya. Ita ce ta ba da shawara kada a faɗa ma kowa, a nemi Alhaji Tanimu tun da ya jima yana sona. Daddy bai bashi fuska ba. Shine yanzu ta zo ta tona asiri a cikin mutane, har ƙawaye na kowa ya ji abin da ya faru. Wasu na tausaya min, wasu kuma daɗi suka ji domin ganin yadda na samu ɗaukaka a dare ɗaya. Abin da ya sa Daddy ba su iso wurin aiki da wuri ba, gidan Alhaji Tanimu ya biya ya bashi cek ɗin shi, kuma daban haƙuri ba za a ɗaura auren da shi ba saboda na nuna ba na so, shi kuma ba zai tauye ni ba. Wayar shi ya ba Uncle Ansar ya tura text ma duk contact nashi, babu magana ɗaurin aure da za a gidan shi yau. Yan buki duk sun watse, sai yan uwa na jiki sosai suka rage. Dama ita Fa'iza ta zo gaba ɗaya ne sai ta haihu, already wayar haihuwa abun nan na haihuwa ta tsaya. Watar ta na haihuwa ya tsaya. Haka ne ta jinya, mutane na tururuwa zuwa duba ni, wasu gulma ke kawo su, har na yi sati ɗaya cur a asibiti. Momi bata sake leƙo hospital ba, wai tana fushi da ni. Zainab ma an bar ta ta ƙara sati ɗaya a wurina saboda hutu suka yi. Cikin ikon Allah ‘yan uwana biyu da suke ɗebe min kewa, amma fa idan na keɓe nakan sha kuka mai isata. Na yi nadama sosai mara amfani. Farida, idan kika gani na yi laushi sosai, daga ibada sai hira da ‘yan uwana, ko ina ba ma zuwa. Har Zainab ta koma Lagos. Na cire dukkan wasu layukan wayoyi na, na yi flushing nasu. Yanzu bana da namban kowanne ƙofa, kowace 'yar iska. Haka Momi ba ta shiga sabgata, kowa zaman kanshi yake. Ta yi harkar ta, ni ma na yi nawa. Idan ka ga ina gida da wani a gidan, sai yaranta ko Fa'iza ko sista ta in ka ga na yi magana. Wata rana Samuel ya zo har gida, ya aiko mai gadi a kira ni kuma a faɗa mun shi ne. Hijab na saka na same shi a harabar gidanmu, wanda rabona da fitowa wurin tun ranar da Zainab za ta koma muka rako ta wurin mota. Bayan mun gama gaisawa ne yake sanar da ni wai 'yan fashi sun shiga gidan Filo sun yashe komi, yanzu haka tana hospital, sun sare ta a hannu da kafa da ta hana su na mota na. Tausayi ta bani sosai, na ce idan ya tafi ya gaishe ta, domin yanzu bana zuwa ko ina kuma na yanke alaƙata da kowa, cewa kawai ta musamman ita da kai ni ga halaka. Kaya da aka ɗauke nawa da mota na yafe kawai na shige gida abuna. Sosai na tausaya wa kaina, na koma tsohuwar ƙarfi da yaji. Bana kwalliya ko wani ado domin ban ga amfanin haka ba. Fa'iza ke tursasa ni wani lokacin, domin a cewarta ba ta da wani buri da ya wuce ta ga Allah ya kawo min miji na gari, na yi aure na bar gidan Momi. Mijinta na kiranta sosai suna waya, kuma ƴan uwan shi na zuwa duba ta akai-akai, har naƙuda ta taso mata muka tafi hospital. Kwana ɗaya da yini ɗaya ta yi tana abu ɗaya. Kasancewar haihuwar farko ce, Allah ya taimaka ta haihu da daddare, aka samu baby boy mai kyau da shi amma ɗan ƙarami, duk girman cikinta yaron ɗan ƙarami ne. Awanni 4 ta yi a Federal Medical Center aka sallamo mu zuwa gida, wanda daddyn ya saka an mata wani extra room and parlour na zaunawanta. Ganin Momi na wani cika tana batsewa yasa ya kira kaka a waya ya ɗauko ta, ita ce za ta kula da Fa'iza tun tana saurin ƙarfinta. Kuma a ranar Hajiya Turai, momin Faisal, ta aiko da motan ɗaukar kaya ɗaya da itace na wanka mai jego, gero buhu 3, shinkafa uku da saniya ɗaya na barka. Momi na ganin harkar arziki ta washe baki tare da sakin jiki ta shiga jama'a ana gudanar da komai da ita. Kaka na isowa ta wanke yaro da uwar shi yasa aka ci gaba da kula da su. Abubuwan arziki zai faru sai faruwa yake, har uban yaron ya iso cike da zumuɗi. Ana gobe suna aka kawo raguna manya-manya guda biyu. Set na kayan baby, Fa'iza ma set aka mata na kayan fitar suna. Mai girma minista ya bata kyautar mota karama mai kyau tukuici saboda Faisal ya mishi takwara.
Za a rinka kiran yaron da Nawas. Sai da Fa'iza ta nuna ɓacin ranta sannan na ci kwalliya cikin kayan da daɗin ya mun na fitar biki. Muka fitar shar kamar 'yan biyu. An yi shagali sosai. Cikin ƙawayena Habiba kawai ta zo. Ita ma ban gayyace ta ba, gulmarta ya kawo ta, domin tunda abun ya faru ta ɗauki kafa a gidanmu sai yau. Ban wani nuna mata komai ba, na saki jiki da ita aka yi shagali kowa ya watse. A kwana a tashi babu wuya a wurin Ubangiji. Fa'iza ta yi watanni 2 cur a gida, wanda aka fara shirye-shiryen komawar ta Abuja tare da mai renon Baby Nawas. Baby Nawas. Saboda Faisal na Tanzania, cikin 'yan rakiya har da ni saboda ban taɓa zuwa Abuja ba. Kwana 2 muka yi Abuja, gida kan barakallah komai yaji. Shawarwari sosai na bata akan yadda za ta kula da kanta da mijinta, ba wai don ta haihu ta saki jiki dukkan wani kula da tattali da take yi ya koma kan baby kaɗai ba. Yanzu ne za ta ƙara tighten belt nata wurin ba Faisal kulawa na musamman fiye ma da lokacin farko, saboda ɗan zuwan da yake yi gida lokacin da ta haihu na lura da shi mutum ne wayayye mai son kula da shi. Ita kuma Fa'iza matsalar ta kunya da rashin mayar da hankali akan abubuwan da yake so. Ko da muka dawo gida babu abin da ya canza a zamana da Momi, kowa ta kanshi yake yi. Na zauna na yi nazarin rayuwa sosai, na ga zaman haka ba zai fishe ni ba. Dakto ya manta da wata Fatima a rayuwar shi, ni kuma ya kamata in manta da komai in fuskanci rayuwa domin akwai abubuwa da dama a gabana. Kawai dai na yi ƙarfin hali na cire komai a zuciyata, da taimakon Allah na canza layukan wayoyina baki ɗaya. Bana da wani aiki daga ibada sai karance karancen littattafai da neman ilimin zaman duniya a yanar gizo. Har result ɗinmu ya fito wanda ban samu matsalar komai ba, na amso statement of result na kawo ma Daddy. Farin ciki sosai yayi da sanya mun albarka. Lokacin da ya fara fafutukan nema mun aiki ban sani ba. Cikin ikon Allah na samu aiki a Birnin Kebbi Local Government, wanda tunda na yi reporting ban sake zuwa ba, kuma babu wanda ya takura min sai na tafi. Albashina na farko na raba ma 'yan uwana duka, har na nesa da na tura musu a cikin waya. Momi na saya mata wani ɗan ƙararren lace mai kyau da tsada, ai kuwa ta washe baki tana godiya. Watanni 3 da samun aiki ban taɓa zuwa ba, lura da haka da head of department ɗina yayi ya saka mun transfer zuwa wurin aikin ku Farida. Wannan shine takaitaccen tarihin rayuwata. Hawaye masu zafi Farida ta share. Lallai Fatima kin tafka babban kuskure a rayuwa kuma kin ga jarabawar rayuwa. Sai fatan Allahu ya yafe miki kuma ya tsare baki ɗaya. Amma zan tambaye ki mana, murmushi Fatima ta yi, faɗi duk abin da ke cikin zuciyarki, ina da amsar tambayar ki aminiyata. Gyara zama Farida ta yi, bayan duka abubuwan nan da suka faru samarinki na baya sun dawo gare ki? Kin sake samun labarin Dr. Nadim? Ita kuma Filo ya ta ƙare da rayuwarta, sannan yaya aka yi kika ci gaba da sauran samari? Dariya sosai Fatima ta yi, dama na san sai kin mun wannan tambaya. Idan baki manta ba ai na faɗa miki cikin su babu wanda na taɓa bari ya san gidana, gidan da nake. Illa appointment nake basu, muna haɗuwa a wani joint ko restaurant. Haka an na cire duka layukan wayoyina, kin ga babu ta hanyar da za su sake ni. Nadim, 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 ko da wasa ban sake samun labarin shi ba har yau saboda ban san kowa nashi kuma ban san kowa nashi ba. Kuma ya koma Jos da aiki. Philomena Nokia Connecting People. Puaha yanke kafanta ɗaya aka yi wanda ta sha jinya sosai har komi da ta tanada ya ƙare. Samuel na ganin haka ya sanar da 'yan uwanta ya ƙara gaba, domin duniya yanzu sai kana da shi za a yi da kai. Idan babu ka zama hoto. Yanzu haka wai yadda nauyin labari shagon salon wani tsohon saurayinta ya buɗe mata a Zuru, amma ba maganar aure tunda ta gama lalata kanta a bariki, irinsu ba kowane namiji ke iya aurenta ba. Shagon dai shine nata. To samari ko in ce kofas 'yan bautar mata, kamar yadda na yi miki nake yi ma maza na wannan zamani lakabi. Ba ni ce na koma hulɗa da su ba Farida, su ne suka kasa haɗe miyansu. Suka kasa haɗe miyansu, suka kasa riƙe kwaɗayinsu. Kowanne saurayi, yaro da tsoho a wannan zamanin burin shi ya aikata da budurwa. Bazawara har ma matan aure in sun samu sai aha aha. Wannan mummunar ɗabi'an ya zama ruwan dare, shine dalilin da yasa na ɗauki alwashin sai na zame musu ƙarfen ƙafa. Zan koya musu hankali ta yadda ba sa tunani.
Farida, na ɗauki alwashin kafin namiji ya yaudare ni sai na yaudare shi, kafin namiji ya ci amana ta sai na ci amanar shi, kafin namiji ya tona mun asiri sai na tona asirin shi a bainar duniya, kafin namiji ya ci mutunci na sai na cinye nashi mutuncin kaf. Farida, wannan dalilin yasa na faɗa wannan rayuwa na amsar abu na karɓan amsar abin hannun namiji, babu tausayi ko kuma tausasawa, babu gudu kuma babu ja da baya, har sai Allah ya kawo wanda zai so ni da gaskiya kuma da niyyar aure na. Wallahi bata tuba ba. Kutume si. Wayo Allah, samari kun shiga uku. Kai, to mu kan ba mu girma ba tukunna. Kamun nan mu shiga wannan sabgar. Kai, lallai samari sun shiga uku. Ko da yake ma ai labarin tun 1994 ne. Tun 1994 ya saro. Fatima, na rasa wani irin jaraba na mazan wannan zamanin suke da shi, musamman ma mazan aure, burin su dai su aikata zi. Wani ma har mata uku fa zuwa huɗu ya aje a gida amma ba su ishe shi ba. Ko menene aibin matan nasa na gida oho, sai dan banzan jaraba da neman saka yaran mutane aho. Farida kenan, wani lokaci da laifin matan gida, sai ki ga mace ba ta son ta kula haƙƙin aure ba, babu tsafta, iya kulliya, hirar soyayya, girki, ladabi da biyayya, can ƙasan ma babu gyara. Wani lokaci kuma babu abin da macen gida ke ragan miji da shi, amma idanuwan shi bai taɓa tsayawa wuri ɗaya ba, baya appreciating efforts na matan gidan. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, amin. Tadda sallar asuba ya sa kowace ta miƙe suka shige toilet domin ɗauro alwala su gabatar da sallah. Bayan sun idan ne suka samu bacci ba su suka yi ba a daren jiya. Ƙarfe 10 na safe kiran momin ya tashi Fatima daga dogon baccin da suke. Hello, momi? Ya kuka tashi? Ban sani ba Fatima. Wai menene yasa ba kya jin magana? Je ba ku leƙa wurin walima ba. Yau gashi har an fara shirye-shiryen ɗaurin aure ba a gan ku ba. Mummy, dan Allah ki daina biyewa tsegumin mutane mana. Ɗaurin auren nan fa sai ƙarfe 2 za a yi ta. Daga nan za a wuce Sword Crossing Ceremony. A kai lokaci ba yayi. Bari mu samu aya. Ko ma dai menene ya kamata ku shiga cikin mutane, ko wani aikin ne sai kuma ki. Shikenan momi, yanzu nan za mu fito. Okay, ki gaida mu da Farida. Ta kashe wayar. Tsaki ta ja, Allah ya san bacci bai ishe ni ba gaskiya, wallahi idan na isa sai na ci mutuncin kowace munafukar mata da ke kai gulmata wurin momi. Wanka ta fada, ta ɗauki lokaci mai tsayi kafin ta fito. Daidai Farida ta tashi tana zaune gefen gado. Yar fara, har kin tashi ne? Fatima, ya gajiya? Namu ne duka. Ki shirya yanzu mu yi breakfast sai mu isa gidan bukin. Momi ta kira ana jiran mu. Tawul ta ɗaura ta fada toilet shaf shaf ta yi wanka ta fito suka shiga ta ƙara ta tsara kwalliya da kayan da suka siyo a kasuwa jiya. Fatima uwar iya makeup ta kashe lokaci sosai ta watsa ma Farida light makeup. Ita ko ta shiga fuskarta ta yi heavy makeup. Text ya shigo wayar Farida kamar haka. Barka da asuba Gimbiya Fari. Ya ƙarfin jikin? Da fatan dai kin samu lafiya. Me kuke da buƙata na breakfast? Tsaki ta ja wanda ya dawo da hankalin Fatima wurinta. Lafiya dai? Text ɗin ta nuna mata. Murmushi ta saki tare da amsar wayar ta yi masa reply. Ba fi mintuna 30 ba kiran Alhaji Kofa ya shigo wayar farko da ta wani kashe murya cike da shugaba. Morning baby na. Okay, ina zuwa. Doguwar rigar material peach wanda suka yi anko ta zurra a gaggauce ta yafa ƙaramin voile sky blue. Fatima dai na kallon ikon Allah. Jamlock ta murɗa ya buɗe ta wani toje jikin ƙofar tare da langwaɓe kai gefe ɗaya tana kashe mai idanuwa. Ran kai daɗe da girman kujerarka tare da gimbiya, wannan irin kwalliya haka kamar mai zuwa gasar sarauniyar kyau. Fari ta yi da daradaran idanunta, saboda kai aka yi ko bai yi ba ne a canza wata. Wane mutum, dole zan biya tukuici mai tsoka idan muka fita. Yana magana ne yana wani shafa gefen fuskarta. Kawar da zancen dai, har ka fita ne? Ba dole ba gimbiya, ina buƙatar abun gimbiya na buƙatar abun kari, ai dole a nemo ko a ina ne. Ya miƙa manyan ledoji guda biyu. Godiya muke ran goga na Farida ya daɗe. Ƙara washe shegen bakin nan yayi. Yasa yake mugun wallahi a nan zan dakata. Kutume ne sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda abin za ta kasance. Kada ku manta fa labarin ya samu rubutu daga Lima wanda ni na Abubakar Sadiq na Mojo One nake karanto muku shi. Kamar yadda na faɗa muku, mu da masoyan ba san da zan fara karanta labarin ba, kawai dai sun kalla ina karantawa ne.
Kar ku yi tunanin ko su suka ɗauki nauyin shi, a'a, ba su bane. Kawai dai ni dai abin da na sani dai shine kawai dai mutanen Kebbi kuma ku yi haƙuri, kawai sai a ba mu mutanen Nufawa, mutanen garin Mina, ko na ba su kyauta. A'a, ni dai iya Nufa na ba ma, na san akwai in na kira ai na ambace su ko. To akwai dai Yorubawa kuma suna nan a cikin Kebbin ma, amma ba su na ba ma ba, don haka ku yi haƙuri. Ke da kike hararata ba ko na ba ma ba, na ba ma Nufawa ne. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Dama lokacin nake jira ya cika ce nake tsayawa nake ta surutu, tunda dai surutun ya kawo lokacin ya cika ba shi kenan ba. Sai mu haɗa littafi na gaba. Ta Ƙofa ɗan bautar mata, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa ɗan bautar